Ƙungiyar nan mai fafutukar ganin an baiwa shiyar Daura damar tsaida ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a shekara ta 2023 mai suna Katsina State Daura Zone is Next 2023 ta gudanar da taronta na farko. A ran Lahadi 10 ga watan 10 shekara ta 2023 a gudanar da taron a ɗakin taro na Daura Motel da ke a ƙaramar hukumar Daura, ƙarƙashin jagorancin shugaban taron, tsohon gwamnan jihar Borno, Kanal Abdulmumin Aminu mai ritaya. Makasudin taron dai shine an gudanar da shi ne domin fafutukar ganin an baiwa shiyar ta Daura dama na kawo ɗan takarar gwamnan jihar Katsina a shekara ta 2023 da kuma ɗinke barkar da ake gani akwai tsakanin 'yan shiyar ta Daura. Da yake jawabin maraba, shugaban ƙungiyar Alhaji Alhijjo Sanuwali ya yi godiya ga Allah Subhanahu wataala wanda shine ya ba su damar ganin sun yi wannan taro, wanda shine irin sa na farko. Ya ƙara da cewa sai shekaru 2 kenan suke fafutukar ƙoƙarin ganin wannan ƙungiya ta kafu da ƙafafunta.
Ita wannan ƙungiya an kafa ta ne da niyya na fafutukan neman a dawo da kujeran gwamna Daura Zone. A lissafin da muka yi, Katsina Zone ta yi shekara 18, ta yi Shema, ta yi Umaru, ta yi Sa'idu Barda wanda ya shekara 2, shekara 18 dai. Yanzu kuma mai girma gwamna wanda yake ci yanzu, Dallatin Hausa, Alhaji Aminu Bello Masari, yana kan shekara na shida. Muna fata da ikon Allah zai kai shekara 8. To saura Daura Zone. Mu ba mu taba ko deputy governor ba mu taba ba, kai SSG ba a san mana ba. Saboda haka mutane suka taru masu aƙida iri ɗaya na neman ci gaban Daura Zone, suka zauna aka ƙirƙiro wannan ƙungiya mai taken Daura Zone is Next 2023 in Allah ya yarda. Muka zauna muka zaƙalo mutane daga kowane local government, mutane da muka sani masu amana. Ni dai Ahmadu Ahidjo Sani Wali ɗan Daura ne, daga Daura Local Government na fito. Vice chairman ɗina ɗan Kusada ne, daga Kusada ya fito. So across wa'annan local government guda 12 duk muna da mutane, kuma kowane local government muna da structure.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban taron Kanal Abdulmumin Aminu mai ritaya ya nemi haɗin kai na 'yan ƙungiyar da ma duk wani ɗaya da ya fito daga shiyar ta Daura da ya shigo domin mara wannan ƙungiya baya domin ganin an cimma gaci.
Ba shakka mutane da yawa sun yi magana ko magana masu tasiri. Daura Zone an ban mu baya, kuma hada laifinmu, domin zone ɗin nan Allah ya wadace mu da mutane hazaƙaƙƙu masu ilimi, masu basira, waɗanda suka cancanta a ce akwai wanda ya fito ya zama gwamna a cikinmu. Saboda kawaici muka haƙura, aka yi ta yi, aka yi ta yi, amma a yanzu muka gane cewa kai, haƙurin nan fa yana so yawa. Gara mu fito mu nuna cewa mu ma ya kamata da dawo kanmu. Ba wai faɗa ba ne ko wani abu. Na san da yawa masu neman gwamna a jihar Katsina, da yawansu aminanmu ne, abokanmu ne, muna mu'amala mai kyau da su. Ba wai muna nufin ba mu son su ba, a'a, mu haƙƙinmu muke nema. Kuma in kana neman haƙƙinka, Allah ne kawai zai iya ba, kuma sai ka nema. Shi yasa muka ce gara mu fito mu nuna cewa kai mu muna so, ya kamata a yi da mu. Ba ya ko da yaushe ba a ce speaker, speaker, speaker. Speaker ma ɗin ba mu ake cewa mu kawo ba, sai dai kawai mu ji an naɗa wani. Alhamdulillah. To Allah da ikon shi, mu dai za mu jajirce. Na sha faɗin wannan da daɗewa. Sai in Allah ya sa muna raye, za mu ga da za a yi Daura ba ta fito gwamna ba wannan tafiya.
Da ya sanya muka kafa wannan ƙungiyar shine, wannan ƙungiyar mun kafa ta ne saboda akwai maganganu da yawa wanda ciwo ne wanda ya shafi yan misalin wannan mazaɓa ta ɗan majalisar dattijai na Daura Zone, wanda ake ce ma Daura Senatorial Zone. Duk inda aka zauna za ka ji ana cewa ai yau jihar Katsina shekara ta 34 da kafawa, amma har abin da ya kawo yau ɗin nan, Allah cikin ikon shi, ba a taɓa samun lokacin da ɗan wannan zone ɗin ya zama gwamna ba ko ya zama deputy gwamna ba.
Kai, hatta ko sakataren gwamnati ma ba a taɓa samu ɗan wannan shiya ya zama ba. So ana ta maganganu, a ce nan yau, a ce wannan, sai muka ga to ai waɗannan maganganun ya kamata a yi musu tufkar a mata hanci, mu kafa ƙungiya da sunan neman biyan wannan buƙata ɗin. A sanin kowa ne, jihar Katsina, kamar yadda na faɗi, shekarun ta 34, kuma dole mu gode ma shugabanni waɗanda suka gabata, wanda suka shugabanci wannan jiha tamu, domin sun kawo ci gaba ƙwarai da gaske. Idan ka haɗa da ka lura da sauran jihohin da suke tsaran da kuma wanda suka fi mu ma, ba za ka rena jihar Katsina ba. To amma duk da haka nan, maganganu sun ce wani abin da can can garan nan nan. Mun gode musu, mun ga irin abin da suka yi, kuma mu ma irin contribution ɗin da muka ba da na waɗannan abubuwan, muke gani ya kamata idan lokaci ya zo 2023 gwamna ya dawo.
Wata babbar nasara ce da muka samu, saboda shi ne na farko da aka yi. Tun lokacin da aka kafa wannan ƙungiya, muna ta faɗakar da jama'a cewa mu taru, mu zauna, mu tabbatar cewa wannan zaɓen da za a yi na 2023 ya dawo ƙarƙashin Daura Zone. To, waɗansu sun amshi gayyatar mu, sun zo wajen wannan taro. Kuma insha Allahu wannan taro za mu samu nasara a kan shi. To ai dole ne mu taru mu taimaka junanmu, saboda ba wanda zai mana in ba mu za mu kanmu ba. Shi yasa dole sai duk abin da muke da shi mu yi amfani da resources namu da ƙarfinmu, mu tabbatar cewa mun ci wa nasara akan wannan ƙuri'a namu. Katsina sun yi sau uku. Sa'idu Barda ya shekara 1 da wata 8. Marigayi Umaru ya shekara 8. Shema ya shekara 8, duka Katsina ne wannan. Yanzu ya koma ga Funtuwa. Suna ta kan ta takwas. Wadda in Allah ya yarda by 2023 May 29 za su gama takwas. To sai mu kuma za a maida mu saniyar ware? A ce ba za a ba mu ba? Fatan mu, muna fata Allah Ubangiji ya ba mu nasara akan wannan tafiya tamu da muke.
Taron da ya samu halartar al'umma da dama daga shiyar ta Daura. Daga cikinsu akwai AIG Abdulkarim Dauda da mataimakin shugaban jam'iyyar APC na shiyar Daura, Alhaji Usman Ose, da Profesa Sani Mashi da Profesa Abdulhamid Ahmed Mani. Sauran sun haɗa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Kusada, Honorable Gali Garba Gidan Mutum Ɗaya, da takwaransa na ƙaramar hukumar Bindawa, Honorable Umar Ali Bindawa, da Alhaji Tajir Mamman, sai wakilin ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Daura Sandamu Mai'adua, Alhaji Ali Haruna, sai Hajiya Ambaru Sani Wali da shugabannin ƙungiyoyi iri daban-daban, mambobin ƙungiyar da dai sauransu.
Abdurrahman Kabirjani, Mobile Media Group.